Ya zo ya zamo bayan an halicce shi, sai ya zama in ka kwankwasa sai ka ce ai wannan to shine abin da Allah subhanahu kaman kasko karan shine abin da Allah halicci annabi Adam yadda Allah ya sifata mana. Imam Muslim ya rawaito wannan ruwayar, Imam Ahmad ya rawaito da wannan ne. Al-Hasan al-Basri ke cewa da rana ɗaya Iblis ko Shaitan ko Iblis bai taba zamowa mala'ika ba da rana ɗaya, domin akwai bambancin halittar mala'ika da aljani. Mala'ika da me? Da haske, aljani fa da tarsashin wuta. Ya za ka haɗa su? Ba sa zamowa ɗaya. Kuma shi Iblis shine Abul jinni, uban duk aljanu. Saboda haka da rana ɗaya Iblis bai taɓa zama mala'ika ba. Na biyu daga cikin dalilan malamai, Suratul Kahfi da Allah ya ce afatashidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni, za ku riki Iblis da matansa da zuri'arsa su zama su ne waliyaiku koma bayana. Mala'ika baya da zuri'a, mala'ika baya aure, mala'ika bai da mata. To yaya Iblis na da mata da zuri'a da yaya? Ashe kenan ba mala'ika ba ne. Har wa yau mala'iku Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su bi umarnin Allah suke, ba su taɓa saba wa Allah ba. Iblis fa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Wa qawluhu ta'ala fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wanne ne daga cikin nimomin Ubangijinku ne za ku karyata? Taqaddama tafsiru, fassaran ya gabata. Qala ta'ala
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Subhanahu wa ta'ala ya ce Rabbul mashriqai, Ubangiji mahuɗan rana guda biyu, har wa yau mashirki biyu, mahuɗa da mafaɗarsa, ke da mahuɗarsa a wasu lokuta ya huɗo daga mashirkai mahuɗa guda biyu, kuma Ubangijin mafaɗa guda biyu. Ya'ani manufa da ko ɗaya ne ya kamata rana ta dinga hudowa, amma takan samu canji saboda canjin yanayi. Ya'ani mashirikai saifi wa shita'i, lokacin bazara da lokacin hunturu, canjin hudowar rana yakan canza. Wa maghribi saifi wa shita, haka kuma wurin faduwarsa ba duk shekara kullum buɗe ba ne. In lokacin hunturu ne ga inda yake faɗuwa, lokacin bazara ga inda yake faɗuwa, ga inda yake tasowa. Wa qal, kuma Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib. Dan za mu ce me yasa Allah an wato rabbul mashriqai? Domin in ba Allah ba, wa zai iya canzawa rana mahudarsa ya hudo inda ba mahudarsa ba, wurin faɗuwa ya faɗi inda ba nasa ba, a canza mai da na'ura kamar yadda ake iya canzawa jirgin sama ko wani kumbo in an halba an jefa shi, a canza mai, a sarrafa shi, a canza mai hanya. Me Me yasa ba za a iya ba? Domin Allah shi kaɗai ne rabbul mashriqai wa rabbul maghrib. In mun duba misali Annabi Ibrahim alaihi salam, a lokacin da ya ce mana Buruzu, Ubangiji na yuhyi wa yumiit, qala ana uhyi wa umiit. Kaga ya ba da amsan yana iya kashewa ya rayar. Ya ɗebo mutane biyu a sarka a kurkuku, ya kashe ɗayan, ya ce wa ɗayan an maka afuwa, an maka rangwame, ba za a kashe kama na rayar da kai. Shine Annabi Ibrahim ya zo mai da wannan irin nassin nan, Ubangiji na ya ci bi shamsi min al-mashriq fati biha min al-maghribi fa buhuta alladhi kafar. Idan ka ce kai Allah ne abin bauta, ne na san Ubangiji na shi kaɗai ne ke sanya rana ya hudo daga mabuɗarsa. In kuma ka ce kai abin bauta ne, fati biha min al-maghribi, mafaɗar ranar ka sarrafa ka juyar, gobe in zai hudo ya hudo daga mafaɗa ya canza mazauni. A nan kuma sai wannan jaji ya kasa ba da wani amsa. Saboda nan malamai ya ce wa zalika bi ikhtilaf al-maqali shamsi wa tanquluha fi kulli yawmin wa wurudiha minhu ila an-nasi. Wannan kuma ya danganta ne ga saɓani mahudayyar mahudar rana inda yake hudowa da ciryuwarsa, ya cirato kullum a yini yadda yake dagowa da bayyanansa ga mutane. Wa qal Allah ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhiduhu waqila. Shine ubangijin mahudar rana mafaɗarsa, babu abin bautawa da gaskiya face shi. Ma'anar in kun tabbatar shi kaɗai ke sarrafa rana yadda ya ga dama, to mai zai hana ku kaɗai tashi da bauta, ku riƙe shi wakili. Wal muradu minhu jinsul mashariq wal magharib, abin nufi ne duk jinsin mahudar gaba ɗaya da mafaɗar. Walamma kana fi ikhtilafi hadhihi al masharik wal magharib, yayin da ya zamo a cikin sassabawa na wannan mahudar yakan saba gwargwadon yanayin da ake ciki, mafaɗar ma in an zo lokacin hunturu bazara lokacin yakan canza. Akwai masalihu lil khalqi min al ins wal jin. In ba don ana samun haka ba, sai kullun yanayin ɗaya ne. Jikunkunan mu in ana zafi zalla sai kaga min bakin fata ne ka kara duhu da shauransu. Shine Allah ya cancanza muna yanayi. Akwai masalihu ci gaba da amfani gare mu mu mutane har da aljanu. Saboda haka Allah ke cewa bi ayi ala'i rabbikuma tukadziban. In ko Allah muku wannan nimar bai bar ku haka ba, domin muna so mu gane cewa fa'idar bibi Ashabul Kahf suna cikin kogon, yanda rana in ya hudo yake ɗan taba jikinsu, ba bar su haka kwance kaɗai ba. In ba don rana in ta hudo takan shafe su, ana kuma jujjuya su, da sai su kwanta shekara da uku nan rabin jikinsu ya shanye. Amma sun tashi a cikin lamin lafiyarsu, babu abin da ya taba su. Saboda haka Allah ke tambayar wannan niman da ya muna, wani abu ne za mu karyata ga waɗannan nimomi? Faɗarsa mabuwayi, marajal baharai, Allah shi ya cuɗanya ya saki tekuna da asalin maraja garwayawa, kamar kufan teku ne in ya haɗu, nan ya taho wannan ya taho, su haɗu su cuɗanyu. Qala ibn Abbas ay arsalahuma, tekuna guda biyu ne Allah ya sako su sun ka haɗu, amma haɗuwar ba su cuɗanyu da juna ba. Yaltaqiyan, suna haɗuwa. قال ابن زيد منعهما أن يلتقيا من بما جعل بينهما من البرزخ الحاجز الفاصل بينهما. ابن زيد ياتي cewa yaltaqiyan, Kaga tekunan nan ga su sun ci karo sun haɗu, amma Allah ya hana su su ci karo da juna, balle ma ɗayan ya sallaka ya shiga cikin ɗayan. Yaltaqiya mana'ahuma an yaltaqiya, ya hana su haɗuwa su yi karo, kamar mota ne, wannan ya saki hanya, wannan ya saki hanya, maimakon su ci karo sai Allah ya hana su. Saboda akwai shamakin da idon ɗan adam bai iya gani, shi da barzahu. Dama barzahu na kiyama, in an ce in mutum ya mutu, kabari ana ambaton shi barzahu. Kaga barzahu shi dai wanda ya mutu yana ma'ana mamacin da ke makabartar bai isa lahira ba, an sanya shamaki. Ya bar duniya kuma an sanya mai shamaki. Baiwa ka gan shi yana wata rayuwa ce wacce baiwa ka gan shi. Saboda ga manzo sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da yanzu misali mun yi wa manzon Allah salati, mala'iku za su isar mai da salatin da mun kai. Kowaye ka shigo masala, bismillah wa salatu wassalam ala rasulullah, sai a ce wani dan wani ya maka salati ya rasulullah. Me yasa shi da kansa bai iya zuwa, yana cikin barzakh? Annabi Muhammadu zai Isra'i da Miraj, ya ce na hango Musa a cikin kabarinsa yana kwance, amma na gan shi a cikin kabarin yana sallah. Yaya sallar yake? Rayuwa ne na barzakhiyya, ba wanda ya san yadda yake sai Allah. To wannan rayuwar shi ma haka teku, a ido ba ka ganin shamaki, in an yi gwaji ba ganin shamaki. Wannan shamaki alfasili bainahuma ya raba tsakaninsu, Allah bai ba su damar haɗuwa su cuɗanyu ba. Wal muradu bi qawli Ibn Kathir ya ce babbar abin da Allah ke nufi da albaharaini almilhu wal hulwu, ruwa mai gishiri gishiri da ruwan daɗi mai zaki mai daɗi mara gishiri, kamar ƙoramu da tekuna. Falhulu hadhihi al-anharu as-sarihatu bayna an-nasi. Shi hulwin nan ruwa mai daɗi, rijiya, ƙoramu, koguna su ake nufi. Sannan milhu sansan teku. Wannan fassarar Imam Ibn Kasir kenan. Ta irin wannan fassara tasa inda ka duba baharu teku, baharaini tekuna biyu ne. Mai yasa Allah ya ambaci teku biyu? Teku ne na hakika. So a lokacin su bincike irin na yanzu bai kai gare su ba. Malama su yi bayani ire-iren wannan. Kamar fada alaihi sallama, sinfani min ahlin nari lam arahuma. Akwai nau'i guda biyu ɗan wuta ban taɓa ganin su ba. Annabi ya ambato nisa'un qasiyatun ariyatun ma'ilatun mila ru'usuhunna ka asnamatul buhti. Akwai wasu halitta ɗan wuta ba a kiyama sai sun bayyana. Wasu mataye kasiya ta sa riga zahiri, ariya, amma in ka kalle ta duk al'aurar ta bayyane ki. Kaga lokacin malama sun sharha da yawa suka ce ba hakikiya, amma zamanin nan irin tufafin da ake sawa yaya shi ne ko me yasa su suka bai fassara daban? Saboda ba su cimma wannan lokaci ba. Amma ga annabi ya bayani ce in ka dubi kansu sai ka ce tozon rakumi. Yanzu irin attachment da ake kare nan yaya? Eh? Annabi ya ce ɗan wutan. To kaga inda zamani da sai a duba ce ru'usu kunna ka asnamatul buhti, ya za a ce kansu kamar tozon rakumi? Amma yanzu ka zo bayyane za ki kenan gashi kana kallo. Eh, to shine irin wannan in ya ci karo su abin bai mai mu'jizan Qur'ani kenan, mu'jizan maganar Annabi Muhammad kenan. Kamar fadar manzon Allah ba a kiyama face mutum in yana bongon duniya can kasan China ne ko Australia ne, in kana can iyalanka na nan Najeriya, kana magana da hancin takalmanka, an ka ce kana magana da iyalanka duk abin da ya faru.
Kamar ga ka gida. Kaga da mai malamai suka yi fassara wannan hadisi, da wuya su samu fassara, saboda me? Abinda manzon Allah ke faɗan hankalinsu bai hango ba, amma dai manzon Allah bar mana lamarin zai kai, in ya kai za mu gani. In a da mutum ya tafiya Saudiya, in kana neman labarin sa yaya? Wata 3 ɗin wasiƙa ne, ko wanda ya je hajji tare da shi, ko a tambaya kaga wani, ya ce eh, ko kuma in yayi waya ba waya zai yi ba lokacin, ko telegram ko telephone, sai ka je filin jirgin sama ko post office in kana so kai waya ka zauna. Haka ne? To yanzu yaya? Maganar manzon Allah ya zo a yanzu a daidai irin wannan karni 2000 nan zuwa, sai ga maganar manzon Allah ya bayyana. Mutum na tawafi, ba kana nan gida ba, ya buɗe waya, yaya? Kana ganin lokacin da sa'an da yake tawafi gashi. Yaransa ba su da lafiya, in kwance ne, in gida ne, suna so su gaida baba, yaya? Kayi waya, video call a take, yaya? Ga sunan yana kai, ga baba, ga baba, salamu alaikum, salamu alaikum, kuna magana, hancin takalminka ai ya kusa da kafa. To wannan maganan Annabi Muhammadu kenan. Yanzu mu dawo maganan Ibn Kathiri, haka ya faɗa. Taqaddama al-kalamu ala hadha fi suratul Furqan. Suratul Furqan yayi irin wannan magana. Wa qad tara Ibn Jarir anna al-murad bil bahrain baru as-sama'i wa baru al-ard. Ibn Jarir Tabari shi ma da ya zo a lokacin tekun ba iya fasarta tekunan, manyan teku biyu, ga wannan ga wannan, sun haɗu amma ba hali suke ba, nan daban nan daban. Sai Ibn Jarir Tabari ya ce a'a, ana nufi da tekun da ke sama da teku na ƙasa. Shine ya bayani ya ce shine bahraini, baharu as-sama wa baharul ard. Sai ce dalili li'anna al-lu'lu'a yatawalladu min ma'i as-sama'i wa asdafu al-bahr al-ard. Shi al-lu'lu'i, diamond, yana tasowa ne daga ruwan da ke sama sai ya baiwa teku. Amma wannan duk matsala ne wanda Imam Ibn Jarir Tabari yake ambato, ba haka abin kuma yake ba. Domin a sanin da Qur'ani ya nuna muna da faɗar su malaman, shi alluli bai da ban mamaki kaga an yi ruwa an samu gold, an samu diamond, an samu kifi. Ina sun ka fito? Daga cikin teku ne. Amince domin Imam Ibn Kasir ya ce tekun nan ɗin daga nan ne kan ayi ruwa, kamin haɗari ya haɗu, iskan zai taso sai ya kaɗu, sai ya doko su, sai ya zo ya barbara da girgije, sannan a ba da ruwa. To in ya doko daga teku za a samu kifi, ba daga sama ne ake haifar da kifin ba. Ka kana jin tsawon sama na da ko kifaye? Ka duba ai ana yin ruwa, kifaye, sauran su ba ruwa su ma. Har diamond, wasu garuruwan da an yi za ga kamar zinari ne sun ka soko daga sama. Duk waɗannan maluma na musulunci sun ba mu ababen da zai iya taimaka mu. Sai shi a ganinsa a kori teku daga sama. Wa hadha la yusa'iduhu al-lafz. Yace maganar sannan in ka koma lugar larabci ba zai karfafe shi ba, domin an ce baharaini yaltaqiyani. Menene mahaɗan tekun sama da na kasa? Kaga shi ma Ibn Kasir sai mu ce maganar sa yaya? Ba zai taimaka mai cewa kogi da teku ne ba, domin koguna daban, teku kuma daban. Allah ya ambace su ne baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ta yaya? A zamanin nan yadda masu kimiyyar ke faɗar da labari yadda ya taho, an ce wani mai ilimin kimiyya ne mai alfahari mai jiji da kai ya yi bincike a cikin wannan karni har ya cimma wani babban, kamar ya kafa tarihi ne a duniya, saboda bincikensa ya gano teku, gashi nan kwance, teku ne babba. Amma da ya bincika ya bincika sai ya gano Kamar tekun na kwance, kamar yanzu da muke masallaci nan, barin daman nan, barin hagu nan haɗe ne suke, idon ka bayewa ka bambanta su. Amma sai ya lura da kifayen nan ba sa shiga na nan bari, na nan bari ba sa shiga can, kuma nan na da ruwan na da ɗan daɗi, nan ba da daɗi, gishiri gishiri ne. Shi ne yake cewa a tun halitta da Allah ya halitta, ba wanda ya kafa tarihi ya gano wannan ilimi sai shi. Ya gano abin da ma magabata ba su gano ba. To a cikin labari yana gaya wani malami ko wani almajirin musulmi ma ba malamin ba, ai tun al'umman baya ba abin da suka gano, yanzu ga abin da shi ya gano. Ya ce me? Ya ce ai teku ne gashi gashi. Sai ce mu kuma shekara 1000 mu fiyayyen halitta badadin Allah Annabi Muhammadu ya ba mu labari. Ya ce karanci wannan aya, karanci ma'anar ala turanci. Sai ya karanta marajal barai yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Shekara 1000 mun san wannan. Malama sun ce ya musulunta, ya mika wuya domin abin ban mamaki. Ai waje ala kuma nan bai tsaya ga teku kaɗai ba. Kun ga dubi al'amarin jiki. Duk da cewa kun ga musulunci kenan, mu ba likitoci ba ne, ba mu koyi fannin likita ba. Amma ka ɗau ayan nan, dubi jikinka mana. Yaya yanzu za mu karin ruwa, sai a nemo jijiyar nan, babu bambanci ce jijiyar jini, jijiyar ruwa. Haka ne? Duk jijiya jijiya ne, haka ne? Duk inda aka samu sai a zuba ne. To in ya shiga, kai tunaninka ruwa an maka karin ruwa jiya jiya kenan, yau an maka karin jini, duk a jijiya. Wuri ɗaya suke tafiya? A daban-daban. Matafi hanyar ruwa daban, hanyar mai jini daban. La yabghiya ne, ba sa haɗuwa fa. Idan ka ga sun haɗu, Allah kiyaye, ba lafiya ga ɗan adam, sai jinya. Amma kuma an sanya su ko ɗaya ne, ana baka ruwan, ruwa yayi nashi. Allah kaɗai ne ya hana su haɗuwa. In kuwa sun haɗu, to jinyar fasi kuma Allah ya sauwaka, sai dai dabara. Kullum sai magani. Ba yadda za a yi in ba Allah ne ya mayar ma da lafiyar la yabghiya, to kar kuma su sake haɗuwa ba, ba za su haɗu ba. Shi ne malami ya ce waje ala bainahuma barzakhan wa huwa al-hajizu min al-ard. Wani garkuwa shamaki ne daga ban kasa, li'alla yabghi hadha ala hadha wa hadha ala hadha, don kada wannan ya sallaka ya shige cikin wannan, wannan ma kada ya shige. Fa yafsudu kullu wahidin minhuma ala akhara. Bibi in ka ɗau teku ne, ina ga kai ɗan adam, in jini da ruwa sun haɗu yaya? An kamu da ciwon suga ake cewa. Inda sun haɗu, ya zama da suna haɗuwa guda, a ɗan adam ba lafiya, yawan fitsari, yawan ciwon suga zai kama ɗan adam. In ku haka ne, malam ya ce to in sun haɗu, ɗaya zai lalata ɗaya, ruwan zai ba ta jini, jini zai ba ta ruwa. Wa ma bayna sama wal ard la yusamma barzahan wa hijran mahjura. Nan yana kalubalanta magana Imam Ibn Jarir don mu gane babu wani malami a duniya wanda zai yi magana ba mayar masa da martanin fassararsa ba sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka kuskuren wani malami dan sha bakar Gumi, Dr. Ahmad Gumi, inda yake nuna war hadisai akwai da ifai, akwai shara, sai ya manta in maganan manzon Allah akwai da ifi, akwai maudu'i. Mai yi tunanin Imamu Malik ya kama kafa ko ya darajar manzon Allah? In bai darajar manzon Allah ba, maganan Malik zai fi me? Zai fi zama wa shara, zai fi yawa. Shara zai fi yawa domin nashi ma ba isnadi, nashi ba kariya. Maganan manzon Allah kuma ana iya ganewa maganan manzon Allah ne, akwai alamar annabci ne a cikin maganarsa. A cikin maganarsa ma in yayi kalmar ana gane wannan manzanci na ciki, domin in kuma bai da inganci tun daga kamar da malamai magabata suka ce walaula isnadu laqala man sha'a ma sha'a. In ba don isnadin hadisi ba, da wanda ya ga dama sai ya faɗi abin da ya ga dama. Amma na su Imam Malik da yake Kawo cewa a koma ga mazhaban Maliki suna da kariya. Allah ya sha maka ne. Kaga ai yana bayanin kowane malami har Maliki